Ni za ku ciwo mutunci? Ni za ku ciwo mutunci? Ye?
Gaskiya baba wallahi.
In yau sabon auren za a kawo amarya saboda rashin kunya, saboda tabbatattu ne ku kuɗin makamai. To wai dan tambaye ku, ina ita uwar ku? Ba mamaki yayi. Shi sa ba ta nan kuma kuɗin makamai. To ai ni ba burge ni ba, ku burge ni ba. Ai ka to a ce in iskanci kuke so kunna ku mazaje ne. Ga hanyar Wudil ku ba ku wuce Wudil mana. Ku ga yadda za a yi muku.
Ka kama mama ta gida haya mana baba.
An ƙi a kawo mata gidan haya, nan za ta zauna. Gidana ne.
Kwantar da
Ai ko an dinga samun tashin hankali a gidan nan.
Magajin baba.
An dinga samun matsala kenan gidan nan.
Kenan. Shi kenan.
To yanzu baba ka rasa wadda za ka auro sai wannan.
Ya ƙwarai kuwa.
Sa'a ce fa.
Ba zan aure sa ku ba ya more rayuwa. Ya? Ba zan aure sa ku ba more rayuwa.
Yanzu aka fara gani.
Ni a ɗakin nan kwana.
Wallahi.
Ɗakin nan kwana ni.
Wallahi ka yi saka ka danke ni ba. Eh waya Allah na.
Ni a ɗakin amarya zan kwana.
To yanzu dai mata ta ce wannan za ku mu shiga ɗaki in na ji kyas.
Ɗaki.
To za
Baba, ɗaki ba ka ce a Ɗaki fa.
Kwarai, ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ke amarya, mu je ɗaki.
Wallahi idan ta fito wallahi
Shiga ɗaki.
Mu je ɗaki, mu je ɗaki, mu je
wallahi bari umma ta dawo, ki shiga ɗakin, wallahi bari umma.
Mu je ɗakin, mu je.